Jama'a, barka da sake saduwa da ku a cikin shirin ga takaitattun labaran duniyar da kuma wasanni daga nan BBC. Wani mummunan bala'i na aukuwa a Jamhuriyar Demokuraɗiyyar Congo. Majalisar Ɗinkin Duniya ta yi gargaɗin cewar akalla ƙananan yara 400,000 a ƙasar na fuskantar haɗarin kamuwa da matsananciyar tamowa. A Ghana kuma za mu ga halin da ake ciki a makarantar sakandaren Kumashi Academy bayan an rufe ta a makon jiya sakamakon barkewar cutar murar aladu. Ƙungiyar UNICEF ta yi gargaɗin cewar ƙananan yara akalla 400,000 na fama da matsananciyar tamuwa a Jamhuriyar Demokuraɗiyyar Congo, kuma idan ba a taimaka musu cikin gaggawa ba, to za su iya mutuwa cikin shekara ɗaya. Matsalar ta fi kamari ne a lardin Kasai na tsakiyar ƙasar, inda aka gwabza mummunan fada a bara. Gadin rahoton Ibrahim Mijin Yawa, wasu hotunan za su iya tayar muku da hankali.
A yankin na Kasai mai ni'ima da ƙasar noma mai dausayi, rikicin ƙabilanci ya haddasa yunwa. Ƙananan yara kusan rabin miliyan ɗaya na fuskantar haɗarin kamuwa da matsananciyar tamowa. Matsalar ta fara ne a cikin watan Yunin bara bayan wani basaraken gargajiya, Kamwina Nsapu, ya bijirewa gwamnatin jihar wadda ta yi dumu-dumu cikin cin hanci da rashawa. Daga ƙarshe dai an kashe shi, kuma a tashin hankalin da ya biyo baya, dukkan ɓangarorin biyu sun tafka ta'asa.
Muna barci lokacin da suka shigo gidanmu, sai suka tambaye mu ko su wane ne dukkan waɗannan mutanen da ke kwana a nan. Suna cewa za su iya kashe dukansu, kuma bayan sun halaka su za su sanar da sarakunansu.
Wannan nas ɗin yana nuna kumburi a kafafun wannan yaron a sanadiyar tamowa. Yana kiyasta munin tamowar ce ta hanyar latsa fatar jikin yaron. Yanzu da yake ƙura ta lafa bayan yaƙi mafi muni da aka yi fama da shi, jama'a sun fara komawa ƙauyukansu, sai dai sun tarar an ƙona gidajensu tare da sace kayayyakinsu.
Muna fama da yunwa saboda ba mu da abinci. Mun tafi bakin babbar hanya domin neman abinci, amma babu kowa a wurin, sai gawarwaki kawai.
A wannan cibiyar rarraba kayan agaji, ana baiwa mabukata rabin abincin da aka saba basu ne. Hukumar Abinci ta Duniya ta yi gargaɗin cewa jama'a da dama za su mutu idan ba su samu taimako daga ƙasashen duniya ba. Ana dai zargin gwamnatin shugaba Kabila da gazawa wajen kama jami'an da suka sace kuɗaɗen gwamnati, waɗanda za a iya amfani da su wajen samar wa jama'a abinci da kiwon lafiya. Matsalar cin hanci dai ita ce ummul habashisan mummunan halin da jama'a suka shiga a yankin.
Ka sani fa, cin hanci ba matsala ce da za a iya tunkara cikin sauƙi ba. Bai kamata ba a yi amfani da ita a matsayin wata hujja ta rashin taimakawa jama'a. Abu mafi mahimmanci shine idan wata ƙasa ta ba da tallafin kuɗi, a ba da tabbacin cewa za a yi amfani da kuɗin yadda ya kamata.
Wannan asibitin gwamnati ne a Shikafa, birni na biyu mafi girma a lardin na Kasai. A Tosi Imbambo mai shekaru 3 bai jima da rasuwa ba a asibitin. Sannan wasu ƙarin ƙananan yara da dama suna nan cikin wani hali na rai kwakwai mutu kwakwai.
To, Haruna Shehu Maraba Jos aka shi, ba Ibrahim Mijin Yawa ba. To, za ku iya samun wasu bayanan akan wannan labarin da ma wasu a shafinmu na intanet bbchausa.com, wanda za ku iya samu a wayoyinku na salula. A Ghana an ci gaba da harkokin koyarwa a makarantar sakandaren Kumashi Academy bayan an rufe ta a makon jiya sakamakon barkewar cutar murar aladu. A farkon wannan makon ne dai jami'an lafiya na ƙasar suka ce an shawo kan yaduwar cutar wadda ta hallaka ɗalibai guda huɗu. Sai dai ƙwararru a fannin kiwon lafiya sun yi gargaɗin cewar kada a yi sake domin haɗarin cutar zai sa ta iya dawowa. Gadin rahoton Muhammad Fahad Adam daga Kumashin.
Hankalin jama'a ya fara kwanciya a birnin Kumashi bayan da hukumomi suka sanar da shawo kan yaduwar cutar murar aladun. Yanzu dai ɗaliban babban makarantar sakandaren Kumashi Academy, inda aka samu barkewar cutar a makon jiya, sun koma karatu. Sai dai kawo yanzu ɗaliban da suka koma karatun ba su da yawa sosai. Jami'an hukumar lafiya a ƙasar dai sun ce adadin mutanen da suka kamu da cutar ya ƙaru zuwa 85. Sai dai sun tabbatar wa jama'a cewa babu sauran fargaba domin ba a sake samun wani da ya kamu da cutar ba.
And as I said, there hasn't been any reported.
Kamar yadda na faɗa, ba a samu rahoton wani da ya sake kamuwa da cutar ba. Hakan na nufin tare da goyon bayan ku da kowa da kowa, mun iya tunkarar matsaloli da kuma ƙalubalen da muka fuskanta. Kuma matakan da muka ɗauka sun sa mun iya daƙile wani babban ɓangare game da ɓarkewar cutar.
Part of the epidemic.
A nan ina makarantar Kumasi Academy da ke unguwar Asokore Mampong a nan birnin Kumasi. An da rufe makarantar na 'yan kwanaki, amma yanzu kamar yadda za ka gani ɗalibai sun dawo, an ci gaba da karatu. Nan da mako guda wannan ɗalibai za su rubuta jarabawa.
Sai dai yayin da hukumomi ke cewa sun shawo kan barkewar cutar ta murar aladu, ƙwararru a fannin kiwon lafiya na shawartar gwamnati da kada ta yi barci domin cutar za ta iya dawowa. Sun kuma yi kiran ganin an samar da cibiyoyin kula da barkewar cututtuka a yankin arewacin Ghana domin magance barkewar cututtuka cikin hanzari. Ƙwararru a fannin kiwon lafiya sun kuma shawarci masu makarantu da su tsananta matakan wanke hannu ga ɗalibai don kaucewa yaɗa cututtuka. Ɗalibai huɗu ne dai cutar ta mura aladu ta halaka a makarantar sakandaren ta Kumashi Academy a makon jiya. Duk da alwashin shawo kan cutar da hukumomi suka yi, ɗalibai a makarantar ta Kumashi Academy za su daɗe suna ɗare-ɗare, sannan za su daɗe ba su manta da 'yan makarantarsu da cutar ta halaka ba. Muhammad Fahad Adam, sashen Hausa na BBC daga birnin Kumashi a Ghana.
To yanzu kuma ga wasu labaran duniyar. An ceto 'yan cirani da dama a kusa da gabar ruwan Turkiyya bayan jirgin ruwan da suke ciki ya samu matsala kan hanyar ta zuwa Girka. Hakan na zuwa ne yayin da Tarayyar Turai ta fara wani taro akan matsalar ta 'yan cirani. Shugabar gwamnatin Jamus Angela Merkel ta ce akwai buƙatar ƙasashen ƙungiyar su ƙara tausayawa ta hanyar karɓar wani kaso na 'yan ciranin bakin gwargwado. Babbar kotun Birtaniya ta ce ma'aikatar tsaron ƙasar ta saɓa wa sharuɗan yarjejeniyar Geneva a lokacin yaƙin Iraki, kuma ta umarce ta da ta biya diya ga wasu fararen hular Iraƙin su huɗu. Sojojin Birtaniya dai sun ci zarafin wasu 'yan Iraki har ma da gana musu azaba a wasu lokutan. Shugaban Angola Joao Lourenço ya faɗa wa 'yan ƙasar cewa wajibi ne su maido da kuɗaɗen da suka ajiye a ƙasashen waje ba bisa ƙa'ida ba, in ba haka ba a hukunta su. Ya ce za a ba su ɗan lokaci kafin a ɗauki ƙwararan matakai. Gwamnan babban bankin ƙasar ta Angola dai ya ce akwai aƙalla dala biliyan 30 na Angolan da ke ajiye a ƙasashen ƙetare. Sarki Salman na Saudiya ya amince da wani shiri na zaburar da harkokin kasuwanci a ƙasar yayin da tattalin arzikin ƙasar ke jin jiki sakamakon faduwar farashin man fetur. Makasudin shirin, wanda zai ci dala biliyan 19, shine haɓaka masana'antu masu zaman kansu. Za a yi amfani da galibin kuɗaɗen ne wajen baiwa 'yan ƙasar basussuka don sayan gidaje. To a fagen wasanni kuma, manajan Manchester United Jose Mourinho ya ce mai wa mai tsaron baya Eric Bailly ya buƙaci tiyata sakamakon rauni a idon kafarsa. Bailly mai shekaru 23 ya samu raunin ne a lokacin da yake bugawa Ivory Coast, kuma bai yi wa Manchester United ɗin wasa ba tun kashin da suka sha a hannun Chelsea a ranar 5 ga watan Nuwamba. Cristiano Ronaldo da Gareth Bale sun ci kwallaye yayin da Real Madrid, wadda ake ganin 'yan wasanta a nan suna atisaye, ta lallasa club ɗin Al Jazeera a wasan kusa da na ƙarshe na gasar cin kofin zakarun club club na duniya a Abu Dhabi. Yanzu dai Real Madrid ɗin za ta fafata ne da Gremio na Brazil a wasan ƙarshe da za a yi a ranar Asabar. Kenya mai masaukin baki ta yi nasarar kaiwa wasan ƙarshe a gasar cin kofin ƙwallon ƙafa na ƙasashen gabashi da tsakiyar Afirka, CECAFA. Kenya ta buƙaci ƙarin lokaci domin doke Burundi da ci ɗaya mai ban haushi. Yanzu dai za ta fafata ne da ƙasar da za ta yi nasara a ɗaya wasan na kusa da na ƙarshe da za a yi a ranar Juma'a tsakanin Uganda mai riƙe da kofin da kuma Zanzibar. To za ku samu duka waɗannan labaran ne a shafinmu na intanet, wato bbchausa.com. To ƙarshen shirin kenan. A madadin kowa da kowa ne Alhaji Jor Kulibali ke cewa sai an jima.